Alaihi wasallam. Ya ce mishi kaga a lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙi da ya dawo sai da suka tsaya a bayan gari tukunna ya tura a sanarwa da matan shi a gida sun zo domin su kinsa, sannan ya karaso gida. Kuma ya ɗauka yanzu ka daina damuwa, ka saki ranka kamar ruwa a randa.
Ah, Hajjaju, Hajjaji, ki ce ke ustazi ya ce a fakaice. Amma fa gaskiya ke mai dabara. Don irin wannan diran mikiya da yake kwatsam, to wata rana fa za a samu matsala.
Allah.
Wallahi.
Ya ba zai sake yin haka ba. Matsoraci. Ah, baby, baby, oh, sanda zuwa.
Yawa Mummy, ina ta kiran wayanki bana samu, da na sauka airport nake ta kiran ki amma ina ringin kika ki ɗagawa.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Wayana ya faɗi, ban san inda yake ba, shi yasa na tura driver nan tun da safe ya je ya ɗauko ki ai. Ya hanya tun?
Lafiya lau. Mummy, waye wannan?
Cousin ɗinki ne daga ɓangaren 'yan uwana da maman shi ta mutu tuntuni, ki san shi ba.
Ina wuni?
Lafiya galau.
Na gaji.
Ga baby na. Tana makaranta a Abuja ne, sai an yi hutu take zuwa gida.
Mummy, bari in je.
Wannan ya tabbatar min da lalle ilalla ban yi asarar kuɗin makaranta da na biya ba.
Oh, wai baby? Haka fa. Wallahi ko ta burge sosai. Ko ni kaina sai da na yi tunanin a ɗan shirya mata 'yar ƙwarya-ƙwaryar liyafa.
Ah, to ai da haka ne is not a bad idea. Ni kaina sai in ba da nawa kasan wajen shirya haka.
Mun gode ka.
Sai magana ta biyu. Wannan yaro Naziru. Na jarraba shi ta fannoni daban-daban. A zashirin gaskiya ni dai ban ga aibinsa ba. Ba digiri kika ce na da shi ba ne ne?
Gaskiya kuwa.
To ki karɓa mun takardun makarantarsa sai in nema masa aiki.
To, kai amma ka kyauta Alhaji, mun gode wallahi. Daman tuntun ina ta tunanin hakan. Amma tun da hakan ya faru mun gode. Allah ya saka.
To magana ta biyu zan ce ne ko ta uku? A taƙaice dai magana ta gaba. Ina so in haɗa shi aure da yarki baby. Sorry. Kai. Sannu. So. Hello? Alhaji Isa? Amma gaskiya Alhaji Isa abin nan. To ba fa Isa ka san ni. Saba ana dare dare. To amma kuma idan na sake zan iya rasa jirgin nan da sati ɗaya. A na sani hakika ba ƙaramar asara ce zan yi ba. To kaga Alhaji Isa, abin da za mu yi da kai, bara na lallaba ita Lubna. Kana ji? Ba ni kamar minti 20 insha Allah. Ba da la a gargajiya ka wallahi. Ga nan zuwa insha Allah.
A falon ne?
Ni kaɗai ce yanzu. Nake shirin zuwa wurin kan mai hira.
Sai kuma ga kaya ya tsinke a gindin kaba ko sai ga na shigo. Ina Hajiya ne? Tana ciki?
Sun fita tare da Daddy.
To.
Yayi Nazir, in maka wata tambaya mana.
Ina jin ki ƙanwata.
'Yan matanka nawa ne a garin nan?
Ƙanwata kenan, ba ki da dama. Amma me yasa kika min wannan tambayar?
A'a, yanzu ka fara gaya min sannan sai in faɗa maka.
To gaskiya ni dai ban taɓa yin budurwa ba. Hasali ma ban ma taɓa yin soyayya ba gaskiya. Sai ki bani amsar tawa tambayar.
A'a, yanzu a ce namiji handsome guy kamar ka ce babba ka da budurwa, ko dai ɓoye min kake son yi ne?
Rukayya, ban yi miki ƙarya ba. Ba na soyayya, kuma ko da a ce mata ma suna sona, to ni babu wadda na taɓa kallo na ji ina santa. Ko lokacin da nake makaranta na tun daga secondary har zuwa high institution ban taɓa yin soyayya ba.
Amma a gaskiya matarka za ta more, domin ita kaɗai za ta zauna a cikin zuciyarka ba tare da abokan hamayya ba. A gaskiya irin ku sun fi riƙe aure, domin ba sa kalle-kallen abubuwan da ba su dace ba a titi.
Rukayya, na lura da cewa kamar ke malamar soyayya ne. To yanzu ke za ki faɗa min samarin ki na.
Ni ba ni da saurayi.
A'a Rukayya, kada ki min haka. Bayan ina ganin samari suna layi suna shigowa gidan nan kina hira da su. Har a cikinsu ma akwai wani wai shi Aminu ne ko waye?
Ni ma fa irin ka ce, ba na soyayya. Idan har ka ga na fita ina zance da wani, to sai dai in momi ce ta matsa mu.
Akwai wani
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah. Nazir, kana lafiya?
Kin yi min aikin da na sa ki?
Na gama. Momi. Yayin Nazir da gaske cousin ɗina ne?
Da yake na taɓa miki ƙarya.
Yana da kirki sosai, ya sha bamban da sauran maza, ya iya kalamai masu daɗi. Irin
Shut up! Mun shiru. Rukayya, yaushe ka fara rashin kunya ban sani ba.
Momi, kin manta shekaruna ne? I'm 22 years, ya kamata a ce na san abubuwa sama da wannan ma.
Na aramta miki ki bi ta inda yake. Kar ki koma kulawa da shi. Hello Nazir, kana ina? Ka zo ina neman ka. Lafiya lau, ina falo ina jiran ka. In tambaye ka wani abu mana. Ka taɓa yin soyayya kuwa? Ka faɗa min gaskiya.
Gaskiya ban taɓa yin soyayya ba. Hasali ma idan na ji wasu suna maganan soyayya sai su rinƙa bani mamaki.
Kana nufin ko a kaina baka taɓa ji kana sona a ranka ba?
Eh to, Hajiya, wasu lokuta idan baki kusa da ni sai in ji ina missing ɗinki. Ina so in ganki. Haka yana ɗaya daga cikin layin soyayya?
Ita ce mana. Amma na ji daɗi da ni ce na fara shiga cikin ranka. Ka san abin da nake so da kai?
Ina sauraron ki.
Ina so ka daina sakarwa da Rukayya fuska a cikin gidan nan. Don haka ka daina kula ta har zuwa lokacin da za a aurar da ita.
Lafiya lau. Hello Hajiya, ga ni a falon na shigo. To sai kin fito.
Ka daina min hirarka mai daɗin saurare. Ka kuwa san yadda nake ji a raina? Na tabbata da ka san yadda nake ji a raina, da ba za ka yi min haka ba.
Gaskiya abubuwan ne sai a
Muna magana ka miƙe tsaye.
Ba komai, ba komai na ci. Allah ki rabu da ni.
Mami, za ki fita? Yanzu an raka gida?
A'a, yanzu ni ma zan dawo.
Gurguwar rayuwa Lubna ta kauce.
To kin ga Rukayya. Ki tsaya daga nan ya isa. Kin ga gidan ba kowa sai ki koma ko? Ka a zo wani su ta yi ta faɗa. In yanzu ki ce mishi na zo. Ko sai na ƙara dawowa.
Ka san menene ya Abbas? Dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Ina jin ki.
Ina so in tambaye ka. Da Allah ka taɓa ganin Yaya Nazir ya tsaye da budurwa sun yi magana? Ni a ganina kamar Yaya Nazir ba shi da lokacin 'yan mata.
Me ya kawo wannan magana Rukayya?
Akwai wasu abubuwa da nake ji game da shi. Baka taɓa ganin wasu abubuwa tattare da shi ba idan muna hira?
Ko ɗaya. Kin san in kika fuskance ni ban cika shiga mu'amalar mutane ba. Amma yana da kyau da kin daure kin gaya min gaskiyar abin da ke ranki game da Nazir.
A gaskiya ina son Yaya Nazir.
Matsalar ka kenan wallahi, Abbas. Jan magana sai ka ce mata. Dan Allah ni dai ka sanar da ni kawai abin da ban sani ba fakat.
Nazir, ka san Rukayya tana son ka kuwa?
Wata Ruƙayyar?
Rukayya dai ta nan gidan. Rukayya ɗaya gidan Alhaji Muktar da Hajiya Lubna. Ita ce take son ka, so kuma so mara fasali, wanda za ta iya aikata komai a kasan da take maka. Hawayenta yana zuba a kanka, kuma ni na tabbata za ta iya komai akan ta mallake ka a matsayin mijinta.
Abbas, ka tabbatar da duk waɗannan maganganun da kake faɗa da gaske ne ba tsokana ta kake ba?
Nazir, na taɓa maka wasa irin haka ne? Ai na gaya maka, idan wannan magana ta fashe, wallahi warinta sai ya addabi kowa. Ka zama mai so biyu, kana son uwa kuma kana son ya. Me kake tunanin zai faru? Ka ga magana ta ta baya ta fara bayyana tun yanzu ko?
Abbas, ba na tsammanin komai da zai bayyana sai farin ciki da alkhairi.
Ban fahimci abin da kake nufi ba, Nazir. Maganar ka mai harcen da muci.
To kai ya ka gani? Tun ranar da na fara ganin Rukayya, sai na ji ruhina ya tsunduma ƙaunarta. Sai dai da na kula da tazarar da ke tsakanina da ita, sai na gane cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Amma yanzu da ta bayyana da kanta, kaga faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Don haka, ni ma ina son Rukayya kamar yadda take sona, kuma kamar yadda za ta iya yin komai a kaina, ni ma na sha alwashin zan iya yin komai a kanta domin mallake ta a matsayin mata.
Amma ka san abin da kake faɗa kuwa? Yaya za ka yi da mahaifiyarta, Nazir?
Kai dai zuba ido kawai kai kallo. This is the beginning of the game. Ki daina wani noke-noke, kina ɓoye abin da ke cikin zuciyarki. Ki fito ki faɗa min irin kalaman da kika faɗa wa Abbas ya faɗa min.
Abin da ya gaya maka haka ne, ba sai na maimaita maka ba.
Ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Idan na ji daga bakinki zan fi yadda da abin da ya faɗa min. Wai da gaske kina so na?
Wai baya ɗaya daga cikin abubuwan da kunnuwanka suka jiye maka. Ni na san ina son Nazir kuma ina fatan ya kasance mijina.
Gaskiya na ji daɗin kalamanki. Kuma su ne kalaman da ban taɓa jin irinsu a kunnuwana ba. Kuma ba zan ƙara jinsu ba har abada.
Har kalmar shafa fatiha a aurenmu?
Kuma fa haka ne. To, na yadda waɗannan suna da muhimmanci, amma dai Na ji wannan ba kuma zan ƙara jin irinsa ba, amma kuma zan ci gaba da ji daga bakinki. Kin yadda yanzu?
Haka ne masoyina. Amma me yasa kwana biyu ka sauya mun, ka canza, ka koma kamar wani horo?
Ki daina dawo da abin da ya wuce gaba. Ki manta da abin da ya faru a baya. Ki ɗauka cewa wannan wani tubali ne na ginin soyayyar mu. Kuma kar ki ƙara dawo da shi. Kin ji Ruƙayyata?
Tun yanzu har na zama taka?
Au, to me ya rage? Ai, babu abin da ya rage illa kawai mu jira Alhaji ya dawo mu sanar da shi halin da muke ciki.
A'a, da wuri haka?
To ai Hausawa sun ce da zafi-zafi ake dukan garma. Sannan a bari ya huce shi ke kawowa da rabon wani.
Ni fa abin da nake tsoro guda ɗaya ne, shi ne kar wata mace ta ganka ta ƙwace min kai, domin duk macen da ta ganka sai ta ƙyasa.
Rukayya kenan, abin kuma har da zaulaya ne.
In baki amana shine so zai tasiri.
So zai tasiri.
Eh, ƙauna sabo muka yi da mai alkunya, kyawun hali shine tarbiyya.
Ƙauna sabo mu da mai alkunya, kyawun hali shine tarbiyya. Ƙauna sabo mu da mai alkunya, kyawun hali shine tarbiyya.
Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda akan me? Kai ka san shi ne? Ka san asalin shi ne Alhaji? Ni fa na kawo shi gidan nan. Daga ganin shi sai a ce za a haɗa shi da yarinyar guri na, ba zan ɗauka ba, ba zai yiwu ba.
Amma ke fi kika kawo yaron nan wurina. Kika ce min dan gidan kanwarki ne hama. Kika ce kin yarda da shi, kika ba shi wuri a cikin gidan nan. Sannan kuma yau ki zo ki ce wai baki san daga inda yaro yake ba.
Shikenan dan yana da alaka da ama sai a haɗa shi da Rukayya, ba zan taɓa yarda ba. Har idan ina da haƙƙi akan Rukayya ba zan ɗauka ba, don wannan maganan ba mai yiwuwa ba ne, amma bar zancen. A'a, kuma na san Rukayya tana da wanda take so, kuma za ta tsanar da kai da bakinta.
To idan Allah din me kawo wannan tashin hankalin, Lubna?
Haba masoyina. Kada ka yi min haka. Ka riga ka san kai kaɗai ne tak a cikin zuciyata.
Na ce da wa kike waya?
Eh,
Da wa kike waya?
yaya Nazir.
Nazir ɗin uwaki? Nazir ɗin ubanki? To tsaya ki ji. Dama na zo ne in miki kashedi. Idan babanki ya tambaye ki wa kike so, kada ki kuskura ki ce mishi Nazir. Ki ce mishi Amina tsohon tsorayin ki kike so. Idan kika ce miki shi Nazir, za ki gamu da ni.
To, Mummy, ke me yasa ba kya son mu'amala ta da Nazir? Bayan kin ce ɗan uwanki ne kuma kin san asalinsa.
To na janye. Ni na faɗa kuma na janye. Nazir ba shi da asali, ɗan iska ne. Tsincacciyar mage ce ba ta mage. In kuma kina so ki zauna da mara asali, shege, ɗan iska, to shi kenan.
Nazir ɗin, Mommy?
Ƙarya nake miki kenan. Da yake nema ƙaryaciya ce. Na sha miki ƙarya. Ni na kawo Nazir gidan nan, kuma ni na ce ki guje shi. Kuma gudu ba wai gudu hakan nan ba, gudu sosai na fanfalaki. Aminu shi zai fi dacewa da ki ba Nazir ba. Sauran kuma ki bani kunya.
Wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Anya kuwa wannan maganar gaskiya ne? Shi da kansa fa Nazir ya sha gaya min cewa zai je wurin danginsa ko wurin mahaifiyarsa ko mahaifinsa. Allah ka sa wannan magana da Umma ta faɗa ba gaskiya ba ne.
Wannan maganar ba ta da makama ballantana tushe. Kuma ni ban taɓa sanin irin wannan abin a kaina ba. Saboda ni mahaifina a hannuna ya mutu a lokacin ina secondary school. Mahaifiyata kuma bata daɗe da mutuwa ba. Sannan lokaci-lokaci ina zuwa gidan dangin mahaifina da suke cikin garin nan. Idan kin shirya, kowane lokaci ne zan iya ɗaukan ki in kai ki domin ki gansu. Sannan iyayena ba ni kaɗai suka haifa ba, sai dai ni kaɗai Allah ya bar musu.
Har na ji daɗi wallahi. Amma ba ka ganin cewa Momi za ta iya kafa wa Dadi hujja kamar yadda aka yi min a baya? Wallahi dan na kai zuciyata nesa da tun na sallama soyayyarka.
Hakan ba zai taɓa yin tasiri a gurin mahaifinki ba. Ko kin manta cewa shi namiji ne tsayayye, shi ne yake da iko da gidansa. Idan kuma har an faɗa masa haka, na tabbatar da zai tuntuɓe ni. Ni kuma zan gaya masa cewa ba haka ba ne. Na gaya masa ya je ya bincike a kaina.
Rukayya! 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 Katangan da na yi miki da yaron nan sai da kika zo gare shi ko?
Yanzu, Momi, wani irin laifi Nazir ya miki kike mishi wannan sakayya? Tun da na zo cikin gidan nan, ban ga abin da Nazir ya miki ba. Yana miki biyayya, yana girmama ki tamkar ɗan da kika haifa da cikinki. Me yasa kike mai haka, Momi?
Ki yi shiru! Ke za ki faɗa ma abin da ya dace da wanda bai dace ba? Wuce! Kafin miki tsinannen duka. Kai kuma ɗan alakka fasa a cikin gidan nan. Har idan ina da numfashi ba za ka aure ɗiyata ba. Rukayya! Rukayya! Rukayya, wannan kuma sabon iskanci ne, ina ta kiran ki min banza kina ji na? Hello? Rukayya, ina kike? Kina ina?
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Mami ce take kira na. Kaga kai haƙuri, idan na koma gida zan kira ka.
Zo nan, daga ina ke? Zo nan. Watan Rukayya ba kya san kina jin magana na ko? Watan kin zama mai taurin kai. Daga ina ke? Daga ina ke? Watan kin zama mai taurin kai ko? Ina nuna miki annabi kina rantsa ido. Na ce miki ba na son ganin ki da yaron nan ba kya ji.
Eh, yaron nan bai da mutunci, matan banza yake nema, baki ji ba. Eh, ai ina guje miki halin shi ne na banza. To shikenan, tunda ba za ki ji ba.
Kullum momi sai kin ambaci aibin Nazir, ni kuma har yanzu ban taɓa ganin aibinsa ba. Kin ce ba shi da uba, kuma yana da uba, kin ce ɓarawo ne, ba a taɓa kama shi ya ɗauki kayan wani ba. Don Allah momi ki bar shi haka mana. Kuma wallahi sai na aure shi insha Allah.
Tunda alƙibla ta nuna saurayin ga yarki ya ce, sai ki haƙuri Lubna, karkita da jijiya ta wuya.
Tabbita, amma lalle wannan yaron ɗan akuya ne. Ya manta duk alkhairin da kika yi masa, amma da abin da zai saka miki da shi kenan. To ina mai tabbatar miki ya kamata ko da za ki rasa numfashinki ki tabbatar kin hana auren nan. Amma idan takaicinki da ɗaukar fansanki ya tsaya akan kuka kawai, amma kin zama lusana.
Waye gaya miki iyakacin nan zan tsaya? Wallahi tallahi idan ina raye babu shi ba auren nan. Kuma ma ne neman da na yi miki kenan. Don ki ban shawara abin da ya dace tunda na yi rarra. Na shiga uku.
Malam, dan Allah, ko da a ce akwai auren nan a tsakaninsu ina son ka lalata shi, domin na san za ka iya. Wannan abu ne ba mai wuya a wurin ka ba.
Tabbas abin da muka gani kenan. Amma ina tabbatar muku cewa za mu iya yin komai don mu ga mun lalata abin. Matsalar ɗaya shine za a caje ku maƙudan kuɗaɗe wanda za a yi amfani da su wurin rauhanan da za su yi wannan aikin.
Wallahi malam zan ba da ko nawa ne. Ni dai fata na in ga an fasa auren nan, kuma shi na ɗin a ɗaura mishi bala'in so na ya ji duk duniya ba wanda yake so ya gani in ba ni ba.
Wannan duk mai sauƙi ne. Har idan kin ba da ₦150,000 to za a yi miki aikinki.
Malam 150,000 kawai zan ba da ta so in je mota.
Lubna, na leƙa can falon ki ai na ga ba kenan, ashe kina nan. Yaya ana sallama babu ansa sallama, babu sanda zuwa. Haba Lubna. Ko babu komai sallama ai ba ce yaushe zaki masa da ita haka ba. Kanin abubuwan da ake da buƙata na kammala su. Hatta abubuwan da ya kamata ki ke a matsayin ki na uwa. Duk na ɗauke miki.
Kawai abin da nake so da ke, haɗin kanki. Don Allah, don Annabi, ki tsaya a yi wannan biki lafiya a ƙare lafiya. Wannan kati ne na gayyata na ɓangaren mutanen da za ki gayyata. Idan ba su ishe ki ba, ki magana a ƙaro miki da su.
Kamar kwashe kayanka. Don wannan naku ne, ba abin da ya dame ni, kuma ba wani dangina da zan kira, kuma ba wani dangina da zan gayyata. Ko da kaga wani dangina ma ya zo, zuwan kan shi yayi, ni ban aike shi ba, ko kuma ya zo ya taya ni bakin ciki, don haka kwashe kayanka.
Lubna. Lubna.
Monica, ba na fatan na kai wannan kwanakin uku. Ranar da ɗiyata za ta ƙwace min masoyina. Ranar da Nazir zai san sirrin ɗiyata kamar yadda ya san nawa sirrin. Na rasa ta yadda zan yi da fassara wannan mummunan lamarin. Monica, na kasa jure wannan bakin ciki, na kasa. Na rasa ya zan yi. Don Allah ki tuna gidan wani malamin da kika san za mu iya zuwa ya yi mana aiki wuta-wuta ya farɗaka su, don Allah, don Allah.
Ta iyakacin bokaye da masafa da malaman da suke garin nan duk na raka ki. Me zai hana ki haƙura ki fawwala wa Allah ikonsa inda buƙatar nan bata biya ba?
Yi min shiru. Ban taɓa zaton zancen wannan banzayen kalamin daga bakin ki ba, Monica. Kuma yau kika tabbatar min da cewa ke ba ƙawar da za a ci gaba da zama da ita ba ne, Monica. Dan na lura ba za ki taɓa iya goyawa amintakanmu baya ba dan na ci gaba da burina.
Ni kam na gaji ne Labana, kwana nawa?
Kin gaji ma kike cewa, ta rufe min baki. Duk ba ke kika janyo min wannan bala'i ba. Duk ba ke kika janyo min ba. Eh? Ki tashi ki bar min gidana, muguwa zalima munafuka. Na ce ki tashi ki bar min gidana.
Ta Allah ne kake kuma zargina. Ni na haɗa ki da shi, na san sanda kuka je kuka like, ta haka kake min zance banza.
Amma idan kin fita ki tabbatar ba za ki sake zuwa gidan nan ba tunda ba gidanku ba ne.
Ni za ki wa gorin gida? Wara ni gashin kaina nake ci domin a gidan kaina nake. Ke kuma fa a ƙarƙashin wani kike.
Na ce ki fitar min daga gida.
Ba gori ba ne a gabanki, ki ji da matsalar da yake gabanki. Ni kin ga tafiya.
Tsinanniya. Allah ya isa tsakanina da ke. Ke ma za ki haɗu da ta take. Lubna, na ɗauko ruwan dafa kaina. Nazir, ka cuce ni. Ka cuce ni, ka ci amanan ƙauna. Ta ya ma za yi ka haɗa soyayya ta? Na zo na yi maka kashe kuma na ƙarshe a cikin gidan nan. Kada ka ga gobe za a ɗaura aurenka da Rukayya ka yaudari kanka. Wallahi har in ina cikin gidan nan kuma har na kai gobe, wallahi auren nan ba zai ɗauru ba. Nazir, kamar yadda na faɗa maka, zan iya yin komai don buƙata ta ta biya.
Hajiya, ni ban san dalilin da yasa har yanzu kika kasa rungumar kaddara ba.
Ya kamata ki yi haƙuri ki amince da auren nan. Allah ya riga ya kaddara cewa Rukayya matata ce.
Ƙarya kake, azzalumi, macuci. Kai baka jin tsoron Allah ne? Ka yi tarayya da ni a shimfiɗa sannan kuma yanzu ka ce ɗiyata za ka aura? Ƙarya kake. Nazir, ka sani auren ƙadarikayya ya haramta domin ka san ni mahaifiyarka ce.
Lubna kenan.
Libna fa ka ce, Nazir.
Ai sunan kenan. Ko kina da wani suna bayan Lubna ne? Bari ki jin gaya miki, daga miki kafa nake yi. Amma ina so in tabbatar miki da cewa yau, daga yau na yanke duk wani abu da zai sa in riƙa miki kara ko kuma in riƙa saya sunanki. Ina so ki san wani abu guda. Kamar yadda kike da aure, kike zaune a cikin gidan mijinki lafiya, ni ma haka nake buƙatar in yi aure in zauna da matata lafiya. Domin babu wani abu da nake ji a game da ke yanzu. Wallahi illa matuƙar tsana, na tsane ki.
Ni ka tsana, Nazir? Ni ka tsana? Ka manta cewa kana faɗa mani kullum da cewa ne kake so, baka san soyayya ba sai daga kaina? Ni ka tsana? Ƙarya kake kai min kishiya a zuciyanka. Ƙarya kake.
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ba zan sake ka ba. Na ƙi sake.
Hakika na gode Allah da ya sanar da ni wannan zalunci da cin amana da kuka daɗe kuna ƙulla. Hakika da a ce sai ban da aka ɗaura aurenka da Rukayya na san da wannan abu. Amma Allah ya sani Lubna, ba na cutar da ke, ba kuma na zaluntar ki. Kuma kai ma ka sani na riƙe ka amana. Shi sanya Allah bai baku damar kun aiwatar da burinku ba. Za ka bar gidan nan kuma a yanzu cikin gaggawa domin ci gaba da ganinka a gidan nan zai iya sanya na aikata abin da ba zuciya ta take so ba, kuma na tabbata Allah ba zai baka ba. Saba da wannan hali da ke ciki. Ki ma gode Allah da Allah bai nufa kin auri wannan macuci ba. Abin da nake so da ki, ki duba daga cikin samarinki da suke zuwa cikin masoyanki, ki diba wanda hankalinki ya kwanta da shi, kika yaba da hankalinsa, sai ki sanar da mu, domin bai kamata mu ci gaba zama da ke haka ba. Kamata yake aure.
Haka ne. Mun riga mun daidaita da Abbas. Shi zan aura.
Wani ne Abbas? Ko wani ɗan fare nan da nake ganin yana zuwa wajen ki? To. Alhamdulillah. Zan neme shi ko kuma zan yi bincike a kansa ba na. Allah ya miki albarka, shi ki tafi.
Lubna, Lubna, oh, Lubna.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.